Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annikahu sunnati.
Mm.
Shi aure yana daga sunnata.
Allahu
Faman ragiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya nuna kyama daga sunnata to bai tare da ni.
Na'am. Mm. Mm.
Kuma kaga wani babban abin sha'awa, shi aure idan ma'aurata namiji da mace suka yi aure, sai Allah ya musu kyauta da rabin addininsu, rabin shiga aljanna.
Mm. Mm.
Shi aure matsayinsa a wurin Allah shine idan aka ce abu 100 ne zai shigar da kai aljanna, to aure shi yake da 50%.
Na'am. Da ka yi aure ka samu 50.
Eh, ka samu kashi 50. Eh, to kaga da to abin da to ya za a yi ka samu 50 ɗin a cikin auren?
Mm.
Ƙulla auren kawai ne? Ko ko bayar da haƙoƙan nan da yanzu za mu yi magana akan su shine zai sa ka samu kashi 50.
Ba ƙoƙari za mu yi magana a kan 50. Gaskiya.
Saboda idan ya zamanto baka samar da abin da ake nema a cikin auren ba, to a madadin ka samu 50 ɗin, abin da zai baka 50 ɗin za ka ta samun naƙis, minus, minus, minus.
Mm. Mm. Mm.
Da ƙarshen baka yi sa'a ba sai haƙƙi ya ja kai ka wutar jahannama.
Subhanallah.
Shi abin da gashi aure dai rabin addinin ka ne. Da zarar an ƙulla ma saurayi da budurwa aure ko namiji da mace da sun yi aure, to sun samu rabin shiga su aljanna.
Mm.
Abin ɗaya za su je su nemo kashi 50 ɗin ne za a je a nemo a cikin sallah, a cikin azumi, a cikin sada zumunta, a cikin duk wani ayyukan alkhairi.
Mhm. Mm. Zumunci. Mm. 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 Mm.
A cikin su ne za a je a samo 50 a haɗa da wannan 50 a shiga aljanna.
Mm.
It means kenan ko da a ce wannan 50 ɗin ka samar da ita da kyau, in ka yi sa'a sai ta zama dalilin shigar ka gidan aljanna.
Mm. Mutum ya yi pass.
Ya pass kenan.